Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi kuma faɗinsa shine gaskiya: lallai mu'minai maza da mata majibintan lamarin juna ne, domin sukan haɗu wurin ayyukan alkhairi, suna umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki, su haɗu gaba ɗaya wurin ibada, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, kuma suna ƙara bin Allah da manzan tsira Annabi Muhammad. To irin waɗannan su ne da sannu Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ji kansu da rahma, domin lallai Allah Maɗaukakin Sarki mabuwayi ne kuma gwani ne tabaraka wa ta'ala cikin dukkan abin da ya hukunta ya shar'anta. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ya faɗi cikin girmansa da ɗaukakarsa subhanahu wa ta'ala: kuma ku yi ƙoƙari matuƙar iyawarku cikin wannan addini na Allah, wurin ku yi ta ƙoƙari wurin ƙara ilimi da ƙara aikin alkhairi da kuma sanya kariya ga wannan addini. Kar ku bari a tozarta shi, a ci mutuncinsa. Allah shi ya zaɓe ku, ya sanya ku musulmi, kuma bai sanya muku wani kunci ko wani abin da ba za ku iya ba cikin wannan addini. Ina kuma shaidawa lallai annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin koyinmu, fiyayyen talikai, bawan Allah ne ko manzansa ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa baki da. Sannan ma haka, 'yan uwa musulmi masu daraja, maudu taken huɗubar mu a wannan mako shine samar da kafafen yada labarai waɗanda suke masu dacewa, masu ƙarfi, ba za su gushe ba, wato hanya kaɗai wacce za ta zamanto za ta kare musulmin Najeriya ga barin ƙarerake da kuma rahoton boge da sharri da yarfe da cin wato fuska. 'Yan uwa masu daraja, wato ban gushe ba muna kan huɗubobi waɗanda suke wato da taken larura da kuma muhimmancin samar da kafafen yaɗa labarai da za su riƙa wato tsare martabar musulunci da kuma musulmi gabarin ɓata martabarsu da darajarsu da cin fuskarsu da kuma yi musu wato ƙarerake da gastan a bayyane. Duk labarai ne na boge, labarai ne kuma na ƙarya. Wannan huɗubar tamu ta yau ita ce ta biyu a kan wannan mimbari da yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ku musulmi masu daraja, ya ku musulmi, ya 'yan uwa musulmi, ina kuma keɓantar wannan kira zuwa mawadata da masu kyautatawa da kuma masu nuna damuwa da kishin addininsu da al'ummarsu da mutuncinsu. Ina kiranku da babban murya cewa ku ji kuma ku fahimta, ku ji ji wanda yake ba ku daman wato fahimtar abin da yake kanku na wajibi. Ubangiji, kar ku zamanto daga cikin waɗanda suke cewa mun ji amma kamar ma ba su ji ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani mai girma: ya ku muminan bayi da kuka ba da gaskiya da Allah da manzan tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku yi fa zamanto cikin kyautata biyayya ga Allah da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kar ku kau da kai, kada ku juya baya, kada ku juya baya gabarin Allah, kada ku juya baya gabarin manzan tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada ku yi haka, kada ku yi haka, kada ku yi haka. Alhalin kuma ku Kuna masu wato sauraro, kuna ji ana gaya muku, kada ku zamanto daga cikin irin waɗanda suke cewa mun ji, amma kuma jin nasu bai zamanto wato ji wanda yake mai amfani ba. Yan musulmi masu daraja, wato mutuncinku shine martabarku, mutuncinku shine martabarku. Kuma wato kamar yadda yake cikin hikima ta magana, mutunci ya fi kuɗi. To lallai yan wa musulmi, idan wato ba mu amsa wannan kira ba na cewa mu bi Allah, mu bi manzan tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma kar mu kawo da kai ba, inda ba mu amsa wannan kira ba, kuma ba mu jibinci lamarin juna ba, kuma ba mu taimaki juna ba, kuma ba mu kare mutuncin wato juna ba, matuƙar wato ba mu yi haka ba, to lallai za a samu wata babbar fitina mai girma da kuma barna a wato bayan ƙasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi, kuma waɗanda suke wato kafirai, waɗanda suke ba musulmi ba, suna jibintar lamarinsu da taimakon junansu da kyautata wa junansu. Idan ku ba ku jibinci lamarin junanku ba, kun taimaki kawunanku ba, kun kuma wato yi abin da ya dace ba, to za a samu fitina a bayan ƙasa da kuma ɓarna wacce take wato mai girma. Don haka yanwa musulmi, mu fahimta mu gane, lallai lallai wato mutuncinku shine martabarku. Kuma kamar yadda ake faɗi cikin magana ta hikma, mutunci ya fi kuɗi. Kuma ina amfanin kuɗin da bai iya siya maka mutunci? Ina amfanin arzikin da ba zai jawo maka girma da kare mutuncinka ba? Ina amfanin yawan adadi, yawan adadin da bai iya taɓa komai ba, ya zamanto kamar taron tsintsiya ba shara? To babu makawa sai ya zamanto wato akwai tanadin tsare mutunci da kare martabar kai da kuma sanin wato ya kamata. Yan wa musulmi, har yanzu martabarku da mutuncinku ana nana tattaka su, ana nan kullum taka su ake. Kafafen yada labarai kullum kwantara daga wannan ƙaryar zuwa wannan ƙarya, daga wannan sharrin zuwa kuma wato wannan sharri. Gashi na haka al'amuran dai suke ta kai wato kawo. Saboda me? Don mu ba mu da kafafen da za mu faɗi abin da yake ya shafe mu mu ya mu ba mu da wannan kafar. Kuma lallai lallai ba mu da kafar da za ta faɗi gaskiyar mu, halin da muke ciki da abubuwan da suke gudana, da me ya je da me ya dawo, duk ba mu da waɗannan. Kuma na rantse muku da Allah wanda ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi, wallahi ko mu ƙoƙari mu samu waɗannan kafafe na wato yaɗa labarai ta kowane irin ɓangare, na wato ko jaridu ne ko na radiyo ne ko na talabijin ne, dole mu samar wa kanmu namu da kanmu. Idan kuma bai yi ba, wallahi ba za mu kushe ba, kullum cikin mita da gunaguni da cewa an yi mana, ba za mu fita ba. Kuma lallai sai mun haɗa kai mun samu wannan. Allah maɗaukin sarki ya wato taimake mu. Bari ba ku misali guda ɗaya. Misali ɗaya, abin da ya faru ɗin nan na wannan kashe-kashe da ya faru a Jos kwani ɗan sati 2 ko 3 da suka wuce, an samu wakilin jaridar wato Premium Times wanda ya yi haƙilo, ya daka tsalle, kwanta da ƙare da ki na ƙayayyaki, ya kwantara su, ya faɗa, kuma duk jaridun ƙasar da suka ɗauka baki ɗaya. Amma alhamdulillahi, ita wato ɓangaren gudanar da mulki na wannan jarida da kansu Suka wato yi bincike suka gano abin ƙarya ne. Da haka muna amfani da wannan kafa muna yaba musu, muna kuma yaba musu da fatan za su ci gaba da wannan cewa ƙarya ne, kuma suka kore shi ga aiki. Yawancin kun karanta ko ba ka ba? An karanta duk a kafafen wato sada zumunci ɗin nan dai ƙaryayyaki kuma da aka ɗauka har a cikin wuraren talabijin masu zaman kansu, sai da na gani ana ta tattaunawa. Ya yi wannan don me da yake ƙasan nan wato haka al'amari yake. Amma inda mu ma muna da kafafen da za mu yaɗa namu, mu nuna wannan ƙarya ne, kuma ga hujja ga dalili. Mu addinin mu ya hana mu ƙarya, addinin mu ya hana mu sharri, ya hana mu mu ƙage, duk addinin mu ya hana mu wannan. Wanda shi addinin shi bai hana ba ya je ta ƙarya ya ga taimakon addinin sa yake in yayi sharri, yayi ƙarya, ya ba da labaran boge, wannan ya rage nashi. To don haka lallai lallai me yawaita irin waɗannan maƙaryata a kafafen yaɗa labarai, masu ƙarya, masu sharri, masu faɗin abubuwan da duk ba haka ba, kuma duniya ta hauta yadda cewa wai haka abin wato yake. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wai shin da Allah, ina ladubban aiki, ina ladubban aikin jarida, da cewa ba za ka faɗi abu ba sai abin da yake gaskiya, ina kuma ƙwarewa a aiki? Manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi cikin hadisi, duk wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa gabarin cin mutunci, to Allah yana kare fuskarsa gabarin azabar wuta ranar gobe kiyama. To da haka a hankalta kuma a gane, a hankalta kuma a gane, ‘yan uwa musulmi. Kuma ina jan hankalinku da cewa fa mu zo mu sanya hannun jari harkar fa wato yaɗa labarai, ba wata harkar da take samun kuɗi kamar ta. Idan aka zo aka yi amfani za a samu, arziki za a samu, kuma za a yi maganin makaryata, musamman a wannan ƙasa masu labarin ƙarya ta ko'ina a ta yi. Da haka a sanya hannun jari, a sanya hannun jari, a sanya hannun jari, ƙwararrunmu su fito a yi wannan harka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana damuwa da cutattaki da kunci, Allah ya yi mana talauci, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri, masu fitina da wato jawo tashin hankali. Allah ya tsare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin.